Hauwa, Hajiya Hauwa daga Katagum. To amma fi sabilillahi, duk matsala mata, mu mata mu ji tsoron Allah, mu san daga kanmu ne. Akwai wanda iyayensu maza sun mutu sun bar mana su. To idan kina ce namiji ko bai kawo miki abu bane, bai ya baki biyan bukata gaba ɗaya, shi yasa wasu suke samun matsala. To su wa'annan da aka bar su, kina nufin Allah ya ɗora miki nauyin da ya fi ƙarfinki ne? Kuma Allah ya ce ba zai ɗora wa rai abin da ya fi ƙarfinsa ba. Haka ne ko? To saboda haka mu iyaye mata mu yadda inda matsalar maza ma matsalar su ne. Allah ba zai tambaye ki ya kama ki da laifin matsalarsu ba. Amma mu gane cewa mu Allah zai tuhume mu ne da namu laifin da muka yi na tarbiyyar 'ya'yanmu. In mun lura da wallahi tallahi mutum ɗaya dattijo a unguwa shi kaɗai ya isa ya yanke hukunci, ya zamo shine alƙali, shine uba a unguwa. In yara suka gan shi za su daina abin da suke yi. To amma mu mata fa fi sabilillahi yanzu ana ce fin ƙarfin mazan, muna fin ƙarfin maza. Ya auri mata biyu, ai ɗan kishiyar ki ɗanki ne, ko ba haka ba? Saboda haka ba daidai ba ne a ce kai ka ɗanka ba wanda ya isa pinpointing ɗin asalin laifinsa. Idan aka faɗa a ce ƙiyayya ne, in uba ne ya faɗa a ce ana son 'ya'yan ɗakin can, ko ba haka ba? Idan ita abokiyar zama ce ta faɗa a ce sharri take yi. Saboda haka na irin wannan halayenmu na sa ɗa ya riƙa yin abin da ya ga dama don kin ɗaure masa gindi. Ya yi kin ce ba haka ba. Akwai kes ni abokan zama maƙwabtana ne. Ita nata uwar gida kullum tana ce musu ku ji tsoron Allah, kullum tana musu addu'a, kullum tana tsawata musu. Ita kuma wannan ita ce matar so. Ita ‘ya'yanta ba za a musu komi ba, shi kansa ma mijin sai abin da ta ce. To idan kika ce ke mowa ce, to za ki zamo ke gala-gala. Ai mowa ba ke kike faɗa ba, ba mace mowa ba ita take faɗa ba, sai dai mutane su gani su faɗa. Saboda haka a cikin zaman haka ita uwar gidan wallahi tallahi ‘ya'yanta uban yana jin daɗin zama da su 100%, yana musu komai. To yanzu matsalar shine ita kuma sai take ta sami sai take ce tana ganin masifa, tana ganin bala'i. Munafurci ne ake mata a cikin gida. To kin ga kin zargi abokiyar zamanki. Allah fa ya sani. Ba hakan ɗin ba ne, ɗan yana sace-sacen kayan ubansa, yana cire-cire don masu hali ne, yana cire-ciren har motoci, abun mota sai ya je cire wanda ya sani. To idan ke uwa kika ce ba wanda zai tsawata miki, ke baki yi ba, ke kuma baki bar masu yi su yi ba, to mi kike so ya faru da ke? Dole ba za ki ga daidai ba. In ba ka yi mai kyau ba za ka ga mai kyau ba, in ka yi daidai za ka ga daidai. Haka rayuwa take. Saboda haka ni shawara nake bayarwa mu iyaye mata, dan Allah, san da muke cewa muna son ‘ya'ya, wallahi ba son ‘ya'ya ba ne. Me son takalmi? Duk son ka da takalmi menene? Taka shi za ka yi. To saboda haka duk matsalar namu mafi yawa mu iyayen ne, a ci gaba da mana faɗakarwa mu mata kafin nan wasu su shiga mana. Don sai ya ɓaci ai ake ji. In kin rufe ba zai ɓaci ba, kin tarbiyyantar da 'ya'yanki, to ba za su yi abun ma da har za a je ana ya maɗiɗi da ke ɗin ba. Saboda haka ni abin da zan faɗa shine mata mu ji tsoron Allah, mu bar abin nan ɗin maza a bar musu nasu, mu mata mu ɗauki namu, tunda mu muke zaune da yara kusan kulle yomin, shi ya fita nema kuma ke kin bari. Saboda haka ina mana addu'a Ubangiji Allah shiryar mana da zuri'ar mu gaba ɗaya, kuma mu tsarkake zuciyar mu, mu riƙa yin abubuwa domin Allah. Allah ce.
To Allah ya saka wa 'yan Katagum da alkhairi. Sai malama ta gaba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Zainab Abubakar daga Giyaɗe Local Government. Ni dai zan ba wa mata shawara dangane da abubuwan da suke faruwa na taɓarɓarewar tarbiyyar yaranmu. Kashi 90 cikin 100 mata iyaye su ne da laifin wannan al'amuran, musamman akan 'ya'yanmu mata. ‘Yarki mace har namijin ma, ina so ku miƙa saƙo ga sauran mata cewar ‘yarki idan ta isa wani ya yi mata magana, ya kamata ta zama ƙawarki, ki ja ta a cikin jikinki, kina nuna mata cewar za ki iya bata labari, ita ma ta baki. Amma ki san labarin da ke za ki bata, ita kuma ta baki duk irin labaranta. Saboda ran da wani izo ya ce zai hira da ita, yana tafiya daga ta dawo, za ki ce ya aka yi ne, me da me da me ya ce miki. Idan ta san kin zama ƙawarta, jira take abin da aka yi, kina dawo, tana dawowa ta zo ta ce mama an yi kaza, an yi kaza. Idan a wani gari kwa take, kina wani gari, za ta kira ki ta ce mama yau ai wani ya zo kuma ya ce kaza, ke kuma hankalinki sai ki auna ki ji yaya za ki bata, mutumin wanda za a bata da shi ne ko kuwa mutumi ne wanda za ki ce daga yau kar ki ƙara kula shi, ke ki sa shi ma a blacklist. Abin da yasa na so na yi magana akan wannan maganar da Malama Juwairiya ta faɗa, ga makamanciyarta, amma ita an samu akasi. Ni na zama shaida kan wannan. Wata uwa ce ta mai da 'ya'yanta ƙawaye, duk wanda izo zai yi magana ta san waye, in ya tafi sai an bata labari ɗaya bayan ɗaya abin da aka yi. Sai yarinyarta ta tafi kamar misali wurin sauka karatun Alƙur'ani ne, dama akan kira sarki, a kira gwamna da sauransu manyan mutane. Sai aka kira wani bafade, ba kuma bafade ba, babban mutum ne, amma sarki ne ya turo shi. Yana zuwa sai ya ɗan ga yarinyar kaɗan, sai ya rasa yadda zai yi mata magana. Sai ya ba da compliment card, ya ce ta je ta kira shi. Wani ya kai mata. Tana kiransa, abubuwan da ya gaya mata, sai ta yi maza ta kira mamanta. Ta ce mama yau fa na gamu da wani, amma fa ya ce yana so na, amma yanzu yanzu minti kaɗan zai je ya dawo daga Abuja. Na yi mamaki da ya zai dawo daga Abuja. Sai ya kira ta ya ce ai jirgin sama ne, yanzu yanzun nan zai dawo. Sai gashi ya kira ta ya ce ya dawo, amma komai da komai da take so na kuɗi zai mata, amma abu ɗaya yake so ta masa alfarma ƙwaya ɗaya kawai, ta dinga zuwa wurinsa zance. Shi yana da girma, babban mutum ne, ba zai taɓa iya zuwa unguwarsu ba. Bata aiwatar da komai bai, ta kira uwa ta ce mama kin ji ba abin da ya ce? Sai ta ce masha Allah, haka ya ce miki? Sai ta ce ita ce to sa shi a blacklist, ba mutumin da za a je wurin ba za ki hira da wannan batun da sai ya gayyace ki inda yake. Idan mutumin kirki ne ya zo gidanku ya ganki. To a taƙaice ina so kowa ya gane abin da nake nufi. Kowace ‘ya ta tashi ki zama ƙawarta ba ƙawar waje ba, domin ki ɗorar mata da abin da ya kamata ta yi. Duk mummunan abu ke za ta fara gaya wa kanta, gaya wa ƙawarta. Daga kin ga abin tarewa sai ki datse abin, kowa ma bai sani ba. Laifin mata fi yawa akan maza. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Allah ya saka da alkhairi. Ba duk lokaci ba da na gaya wa iyaye mata akwai abin da muke kira red flag. Wato red flag ne da ya kamata kowace uwa ta sani. Duk lokacin da ita ta fara hira, mun gane, duk lokacin da wata ‘yarta ta fara hira, akwai su danjoji da zaki dinga lura da su. Idan kika mai da fa ‘yarki ƙawa, tana iya gaya miki wa'annan abubuwan wanda idan saurayi ya mata su da ki ce mata fafiru ila ina fafiru ilallah, in ji anti. Sai a gurguje za mu kira masallacin Yalwan Kaga Dama, Rabi'atu Yakubu. Tana nan? Yalwan Kaga Dama. To ga anti za ta ɗan ki zo kafin ta ƙaraso. Anti ta zo ta zauna. Anti za ta yi magana da coordinators, bakinta ne, bari ta.
Ba wai zan musu ba. Saboda assalamu alaikum. Saboda na san da yawan kuna nesa, kamar mutanen Gamawa, kamar mutane. So ina ganin kamar za mu ba ku dama. Yanzu mu ɗan tattauna kaɗan a waje. In kuka ga za ku ɗan jira ku ci gaba, to in kuka ga za ku kama hanyar tafiya, duk dai an za mu yi sallama da ku. Bari mu ɗan haɗa a waje mu ɗan yi meeting kaɗan. Wanda za ta dawo sai ta dawo, wanda kuma ta ga kawai za ta tafi sai ta tafi, saboda kar yanayi irin na yanzu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.